وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaikum yan uwa musulmai masu sauraro da kallon mu ko ina a faɗin duniyan nan, muna muku ainihin sallama ta musulunci, kuma barkamu da sake saduwa a wannan fili na mai albarka, filin fatawoyi na addinin musulunci daga nan gidan talabijin na Wisal Hausa. Jama'a, fili ne wanda yake makasudin shi karantar da al'ummar musulmai ta hanyar amsa tambayoyin da kuke turowa, wanda ake fa'idantuwa a cikin takaitaccen lokaci, ake ɗiban ɗimbin karatu. Fatan mu Allah ya samu dace duniya da lahira. Don ci gaba da wannan gudanar da aikin nan kamar yadda aka saba, yau ma muna tare da Malam Abubakar Muhammad Muktar. Don haka Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da iso wannan fili. To malam, yau ma ga dai tambayoyin jama'a nan birji a gabanmu ta ko ina, dama da hagu, waɗansu na fayil, waɗansu na gabanmu nan. Ga tambaya nan malam, daga Ibrahim Ismaila, Jos North Plateau. Ya ce shin in mutum yana da tsohon kaya a shago, kayan ya ƙara kuɗi, sai ya ƙara mishi kuɗi shi ma, don Allah ina so a amsa min tambayan nan, ya matsayin hakan?
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بشان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan mutum yana da tsohon kaya sai kaya ƙara kuɗi, to ya halatta ya ƙara wa tsohon kayan farashi, ya daidaita shi da sabon kaya. Wannan halal ne domin riba ne.
Haka.
Kamar yadda inda yana da tsohon kaya sai sabon kaya ya faɗi, kaga dole zai karya farashi ya sayar a farashi na sabon kaya. To kamar yadda yake iya ɗaukan asara na wannan karya farashin dolensa in kaya ya faɗi ya sayar a farashi na ƙasa, to haka nan kuma ya halatta masa ya ƙara farashin kaya a lokacin da kaya ya ƙara farashi.
Kuma mi tashin da ya yi.
Komin tashin da ya ko tashin goron zabiye, kamar yadda Bahaushe ke cewa, ya ninninka riba.
Haka.
To sai zai ƙara. Saboda ai shi kasuwanci dama asara ne da riba. Alkharaju bil zamani, algurmu bil gurmi.
Na'am.
Wato wanda yake ɗaukan asara shi yake cin riba ai.
Haka dai.
To tunda akwai asara a kasuwanci, to akwai riba kuwa.
Haka dai.
Saboda haka riba kuma ba ta yawa.
Haka.
Saboda haka Allah ne ya koro masa arziki, sai ya ƙara wa tsohon kayan farashi kamar yadda sabon ya ƙara farashi.
Na'am.
In kuma tsautsayi ya zo, asara ta zo, nan ma kuma dolensa zai karyar da tsohon kaya da ya siya da tsada, ya sai da shi a farashi mai arha na sabon kaya.
Haka dai. Haka.
To tunda ko zai ɗau wannan asaran, zai ci waccan riba ma.
Haka. Haka dai.
Insha Allah.
To malam Jibo, kar kuma a ji an ce ainihin haka ainihin ɗaura kaya dai da kake so ka je ka zura mana kayan tsadan da za mu gudu. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To daga Abdullahi Plateau kawai ya sa. Ya ce don Allah menene hukuncin budurwa da saurayi da suka bar gida suka je wani waje aka ɗaura musu aure kamar yadda musulunci ya koyar, menene hukuncin wannan auren nasu?
To in dai tana da baba, ai baba ne zai ɗaura mata aure.
Haka dai.
Kuma ba halatta wani ya ɗaura aure ba da izinin uba ba.
Haka dai.
So ko an ɗaura wannan auren, auren bai ba in dai uba yana raye, sai dai idan ya halatta auren. In ya ce auren ya yadda ɗaura auren da aka yi, shi kenan.
Na'am.
Ko kuma baban ya zama na duk wanda ta kawo sai ce ba zai aura mata ba. Duk wanda sai aka fahimci yana son ya hana ta aure ne, sai ta tafi wani gari ta gaya wani sarki, sarkin garin ko wani alkali ya ɗaura musu aure.
Haka.
Auren halal ne.
Shikenan.
Domin wannan shi ya jawo wannan matsalan, kuma in an biya masa din za ta cutu. To alkali yana da damar ya ɗaura wannan auren ko wani sarkin gari.
Haka dai. Kuma wannan muna samun irin wayannan abubuwan fa, yana faruwa da yawa, sai ga yara suna samun sama amma kuma abu.
Haka dai yana samuwa sosai. Ko wani kes ma bai daɗe nan ba a Yola.
Na'am.
Ai yarinyar da ta gaji sai ta kai baban ƙara kawai.
To fa.
Ta kai baban kotu cewa ita ta kawo saurayi, shi kuma ya ce bai abin nan bai zai bata ma.
A'a.
An buga an buga, ƙarshen ta dai kawai kotun ne suka ɗaura aure.
Shikenan.
Alƙali ya ba da dama a ɗaura mata aure.
Allahu akbar.
So saboda haka in dai ba wani hujja ba baban yake da shi, ai bai kamata ya hana 'yarsa aure ba.
Eh. Haka dai, musamman a wannan zamanin ma da ake.
Amma a wannan zamani. Amma in ta kawo mutumin da bai da addini kwata-kwata ko babu tarbiyya, wannan yana da daman ya ja ya ce ba za ta aura ba, amma ya sama mata wani kuma canjin wannan.
Yawwa. Eh. Haka dai. Haka dai. Na'am.
To amma lokacin yayin haka kawai sai su ce ba za su abun nan ba.
Eh.
Ko canji ko bambancin ƙabila ko launin fata ko makamancin wannan.
Haka sosai. Haka dai.
To in dai an fahimci yana son ya hana ta aure ne, to tana da daman ta je kotu a ɗaura aure.
Eh. Na'am.
To amma wannan kawai ba da lasisin ga haka kawai yarinya don tana son saurayi wai su gudu wa iyaye su je a ɗaura musu aure a wani wuri, wannan kuskure ne kuma bai yi ba.
Eh. Haka dai. A'a. Sosai. Haka.
Saboda haka dole dai a lallaɓi baban har ya yadda, a gamsar da shi ya zama shine mai ɗaura auren ko ya ba da izini a ɗaura aure ne.
Haka dai. Na'am.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin.
Daga jamhuriyar Nijar ya ce mutum ne yana yin sana'a amma abin sha ne yake sayarwa. To cikin azumi ba na yi, sai waɗansu mutane suka ce in dinga yi musu a cikin azumin, wai su ba sa yin azumi. Da haka za su dinga ainihin wato siya. 'Yan garuwa ne masu sayar da ruwa. Shin idan na yi ina da laifi?
Idan ba musulmai ba ne su wanda za ki wa ɗin, dama su ba addinin musulunci suke ba, ya halatta ki musu.
Haka.
Amma in musulmi ne za su saɓa wa Allah ba za su yi azumin ba, to haramun ne ki musu, don in kin taimaka wajen karya wannan azumin. Kuma Ubangiji ta'ala ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku taimako a bisa sabon Allah da ƙetare iyaka.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ta ce malam, menene hukuncin matar aure da za ta yi sallah da ake bayyana karatu a cikin ɗakinta daga mijinta sai 'ya'yanta, amma ba za ta bayyana karatun ba? Duk sallolin biyar ɗin nan a asirce take yin su. Menene hukuncin yin haka?
To mace dai inda ake asirtawa za ta asirta, inda ake bayyana ma za ta bayyana, sai dai bayyana nata kar ya kai irin na namiji.
Na'am.
Don manzon Allah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka nake sallah, bai bambance namiji da mace ba. To amma ita mace dama al'adanta ba a son ɗaga muryanta, shi yasa ba ta kiran sallah, shi yasa ba ta limanci wa maza. To idan har ita kaɗai za ta yi sallah, sai ta bayyana yadda kunninta zai ji. In iya kunninta kawai ya ji, shikenan ta bayyana, ba dole sai wani ya ji na kusa da ita ba.
Na'am.
Sirri kuma shine harshen ta ya motsa ko kunninta ma ya zama bai ji ba.
Na'am.
In za ta yi wa mata limanci, tun da halatta mace ta yi wa mata limanci ta tsaya tsakiyansu, nan za ta bayyana gurgudun yadda matan za su ji, saboda in ta zo ƙarshen Fatiha su ce amin, ta ji ƙira'an, su ji ƙira'anta.
Na'am. Na'am. Eh, eh.
Amma namiji ba a son yana jin ƙira'an mace don zai iya zama wato ainihin fitina.
Fitina. Na'am.
Saboda haka ba ta dinga kwalawa ta yadda ana wucewa hanya ce ai matar wane ne take sallah, ka ta iya ƙira'a, sai abin ya zama fitina.
To. Alarammiya kenan to.
To kaga sai a sassauta ana.
Allah kyauta haka.
Na'am.
To. Daga Malam Jafar ya ce assalamu alaikum malam, dan Allah menene hukuncin kallon fim ɗin Indiya wanda suke yi na episode a musulunci? Allah ya saka da alheri.
Ina fahimta fina-finan Indiya irin na wasan kwaikwayo kenan, wanda ake cuɗanya maza da mata ana bayyanar da tsiraici.
Eh. Haka.
Wannan baya halatta, sawa'un na Indiya ne ko na Hausa, duk ɗaya ne, ba bambanci da na Indiya da na Hausa da na Larabci da na wani yaren daban.
Na'am. Haka.
Duk dai fim ɗin da akwai cuɗanya maza da mata, akwai bayyanar da tsiraici, wannan haramun ne, baya halatta mutum ya kalle shi, domin zai kalli haramun, kuma fina-finai wanda suna rusa tarbiyyar 'ya'yan musulmi, sai a ƙaurace musu shi yafi alkhairi.
Na'am. Haka. Na'am.
Na'am.
Daga Sa'idu Gwangwazo ce assalamu alaikum malam, muna sallan azahar ne. Muna raka'a ta biyu sai muka ji wata fashewa mai ƙara. Amma mutane da alamun kuma suna gudu. Sai liman ya yi raka'a biyu sai ya sallame. Ya jiyo ya ce kowa ya je gida ya cika sallarsa. Malam, a nan za mu je mu yi saura biyu ne a ta yi ko kuwa yana nufin mu sake sallar sabuwa a gida? Allah ya saka.
To ban san dai me liman ɗin yake nufi ba, amma yana nufin kowa je ya cika ta raka'a biyu, wannan kuskure ne ai.
Haka dai. Haka dai.
Saboda haka in dai har ba za a iya cika ta raka'a biyun ba babu nutsuwa, Sai ta zama nafila kenan, sai a sallame a raka'a biyun amma da niyan an yi nafila, sai a je a sake wata sallah kuma daban.
Haka. Nafila. Allah sabuwa. Mm.
In kuma da niyan a je a yi sallah a gida ne, wannan yana da kyau, wannan manufan ta yi.
Haka. Na'am.
Saboda haka ala ayyi halin dai zuwa za a je a sake wata sallah a gida tunda babu nutsuwa a masallaci.
Na'am. Haka dai.
Amma ba za a je an yi raka'a biyu a sallame a je a jona da wasu raka'a biyu a ce an cika ta sallah ba.
Dosara haka.
Wannan bai yi ba.
Allah saka.
Amin.
Rabiu Jega, assalamu alaikum malam, direba ne yana tuƙi ya accident, mutum uku cikin motar suka mutu. Zai yi azumi kuma zai yi, wato ka fahimta tunda ba shi bigewa ya ba, shi ma direba yana cikin motan a yawwa sai uku suka rasu.
Na gane. Accident yayi.
Tambayar ta farko baya ce shin zai yi azumi? Sannan na biyu yake cewa a zai yi, wato in zai yi azumin zai yi na mutum ɗaya ko duk ukun kowa sai ya mishi sittin sittin? Allah ya saka.
To farko dai zai yi azumi, ai shi ya tuƙa motan.
Haka.
Saboda haka yana son ya tuƙa ta akan hanya ta kuɓuce masa.
Haka.
Ya je ya faɗi da su. Kaga inda bai tuƙa motan ba tana tsaye kamar ba ta faɗi da su.
Haka.
So kafara ta kama shi. Sannan mutum ukun nan duka sai ya musu kafara. Kowanne azumi sittin sittin.
Na'am.
Kowanne azumi sittin sittin. In yayi na ɗaya sai ya huta ya sake yin ɗayan, ba dole sai ya yi a jere a jere ba.
Na'am.
Amma dai na mutum ɗaya dole ya yi su a jere guda 60.
Na'am.
Amma cewa wai ai kafaran mutum ɗaya kawai, wannan babu hujja a kansa.
Na'am.
Saboda haka kowanne sai an masa kafara. Kamar yadda diyya in ta kama kowa ana ba da diyyansa, ba diyya ɗaya ake raba mutum uku ko 10 ba.
Na'am.
To haka nan kafara ma kowa sai ka masa kafaransa.
Na'am. Allah ya kare mu.
Amin, amin.
Malam wai a yanka abin layya ɗaya wa a gida ko kuma fiye da ɗaya a gida almubazzaranci ne? Wai don Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya yankawa, ɗaya a gida shi da iyalansa, ɗaya kuma ga al'ummarsa. Kuma wai Sheikh Usaimin ne ya ba da fatawar.
To in shi ya bayar ma fahimtansa ne shi ai.
Haka dai.
Yauwa, amma dai zancen da ya fi inganci kowa ya layyansa.
Na'am.
Wanda bai samu ya layya ba sai a yanka guda ɗaya a ce na mutum ya yanka a ce wannan nasa, wannan na iyalansa.
Na'am.
Amma inda hali kowa ya layya, ai wannan shi ya fi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya yi wa iyalansa guda ɗaya, ƙila a lokacin dabba guda ɗaya yake da ita.
Na'am.
Amma lokacin da ya yi hadaya yana da dabbobin raƙuma 100 ya soke. Kaga ba za a ce almubazzaranci ne wannan.
Haka dai.
63 da hannunsa ya soke su. 37 kuma wannan sai na Ali ya ƙarisa su. To kaga sai a ce almubazzaranci ne wannan.
Na'am.
Saboda haka shi layya gwargwadon halinka gwargwadon da za ka yi. In kana da shi ka yi kuma iyalinka ma kowacce ta yi.
Na'am.
In kuma babu kuma guda ɗaya ma sai ya ishe ku da kai da iyalin naka, sai ka saya da niyan dukkaninku gaba ɗaya gwargwadon halinka.
Haka dai. Haka. Na'am.
Wannan shine zancen da ya fi inganci.
Na'am.
Na'am.
Wani ce daga Bashir ce assalamu alaikum malam, mai ingancin hadisin da ke cewa azumi a ranar Arfa yana kankare zunubin shekara ta gabata da mai zuwa?
Hadisi ne ingantacce.
Na'am.
Yukaffiru sanatal madiya wal baqiya. Saboda haka hadisi ne ya inganta. Azumin wata Arfa yana kankare zunuban shekara biyu, shekaran da ta wuce da mai zuwa.
Na'am. Daga Ismail ɗan Dago ya ce malam, wai malaman fiƙihu duk littafansu yawanci shawara suke bayarwa?
Ba gaskiya ba ne. Fiƙihu ai daga Ƙur'ani da hadisi aka ɗauko shi.
Sosai.
To kaga mutum ya ce maka shawara ake bayarwa, me yake nufi da shawara? Kenan ba shari'a ba ne ko yana nufin babu dalili? Sai dai idan mutum bai san me fiƙihun ba. Amma ka san fiƙihu, ka san cewa an gina su akan dalilai ne na Ƙur'ani da hadisi da ijma'in malamai da ƙiyasi.
Haka dai.
Saboda haka ba wanda ya bincike shi ne yake gano haka. Amma wanda bai bincika littattafan fiƙihun ba ba zai gane hakan ɗin ba.
Na'am.
Saboda haka ba shawara suke bayarwa ba, shari'a suke bayyanawa.
Na'am.
Suna bayyanar da shari'a wato daga Alƙur'ani da sunna. Amma ba sai sun ce maka qala Allahu qala Rasulullahi wa sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kawai suna faɗan hukuncin ba tare da kawo ayan ko hadisin.
Haka. Na'am.
Wasu kuma suna kawo aya da hadisin ma.
Eh, haka dai don su kafa hujja.
Amma dai galibi littattafan mu na fiqh babu ayoyi da hadisi. Amma duk wanda ya karanta ayoyi da hadisin ya yi zurfi a ilimi, ai ya san abubuwan akwai hujjoji a kai.
Sosai, sosai.
Wanda babu hujja kuma ɗan adam ne zai iya yin kuskure.
Haka dai.
Wanda babu dalili sai a bari.
Haka.
Wanda yake da dalili a tafi a kansa.
Na'am.
Na'am.
Daga Kabiru Ismaila Samarin Zaria ya ce assalamu alaikum malam, wai idan mutum yana zaune ya dafe hannayensa ta baya, wai dafan 'yan wuta ne?
To ba a son irin wannan zaman na siyahana. Ka zauna haka ka dogara hannayenka ta baya ka don siffan ba ta da kyau.
Na'am.
To.
To musulunci kuma yana son ya kare wa mutane mutuncinsu da kimansu. Na'am.
Malam, yayata ta yi tafiyar aikin hajji, sai Allah ya yi wa mai gidanta rasuwa, tana can. Wasu suka ce a can za ta fara idda, wasu suka ce sai ta dawo. Me gaskiyar al'amarin?
Idda ka yi ta fara. Mijinta na rasuwa shikenan ta shiga takabanta.
Haka.
Ba za ka a nan za ta fara. Sai dai kawai ita abun ya same ta a halin tana aikin haji, kaga dole za ta fara daga nan, ƙila za ta yi kwana 30 ko 40 a cikin wannan takaba ɗin. In ta dawo sai ta ƙarisa. Dama wata 4 da kwana 10 ne. Za ta ƙarisa wata 3 kenan ko da wani abu. Wannan shi ne. Amma ba wai za a ce wai za ta bari sai ta dawo ta fara lissafi daga farko ba.
Na'am.
Daga ran da mijinta ya rasu ta fara. Kamar ta tafi aikin haji ne mijinta ya sake ta, daga ran da ya sake ta nan ta fara iddanta.
Na'am.
Ta haka in ya rasu ma.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Assalamu alaikum daga Zubainatu Aliyu, ta ce malam, muna zaune da mai gidana sai ya ce na tafi gidanmu. Ina can sai ya aiko min da takardar shika uku. Sai al'adata a ranar ta zo. Zan irga da wannan a matsayin jini ɗaya?
Eh, za a ƙirga. Wato an sake ta bayan 'yan mintoci ko bayan awowi sai al'adan ta zo.
Eh,
Yanzu za a ce ta yi tsarki ɗaya.
eh, haka.
In al'adan ya ƙare ta sake shiga wani tsarkin, ta shiga tsarki na biyu. Jini na zuwa na biyun nan ta yi tsarki biyu. In ya ɗauke ta yi tsarki, jini na uku na shiga, ta yi tsarki uku, ta gama iddanta, za ta iya aure.
Na'am. Na'am. Assalamu alaikum. Malam, waɗanne irin cututtuka ne sukan sa miji ya maida mata gidansu bayan aure har a maida mishi da sadakinsa?
To suna da yawa ai. Wannan su ne ake cewa akwai cuta wanda sun yi tarayya miji da mata, akwai wanda suka keɓanci kuma miji, akwai wanda suka keɓanci mata.
Na'am. Na'am.
To amma dai nan na matan ake tambaya. Kaga idan ka auro mace ka ɗauka hankalinta ɗaya sai ta zo ta zama mahaukaciya.
Na'am.
Ta zo ta zama da mutum ya aure mace sai ya same ta mahaukaciya ce.
Ok, na'am, na'am, ɗaya.
To kaga wannan yana da daman ya ce a mayar masa sadakinsa tunda ba a gaya masa tana da taɓin kai ba.
Haka. Haka dai.
Ya je ya aure ta ko ciwon farfaɗiya ko makamancin wannan.
Eh.
Ko kuma ya same ta kuturwa.
Haka.
Wato ba abin nan ta zama mai ciwon kuturta.
Eh.
Kaga nan ma yana da daman ya mai da ita, ko ciwon kuturta na baras ko na jusa mai yayyanke jiki ko wanda ba yanke jiki. Duka wannan aibi ne. Ko kuma a samu tana da wato lokacin da ake saduwa da ita tana ba haya. Wannan ana ce masa azyaɗa.
Na'am.
To idan an sadu da ita za ta yi ba haya. To wannan shi ma yana da daman ya ce a mayar masa da sadakinsa, aibi ne. Ko tana da ɗaya daga cikin uyubul farji, wasu aibuka na farji. Akwai wani abu da ake ce masa afalu.
Na'am.
Afalu wani nama ne yake tsirowa a farjin mace. Lokacin da mijinta zai sadu da ita sai ya hana azzakarinsa shiga cikin farjinta.
Na'am.
To wannan yana da daman shi ma ya mai da ita.
Na'am.
Akwai wani abu da ake ce masa ƙarnu, shi kuma ƙaho ne. Wani abu ne kamar ƙaho yake fitowa a farjin mace, ba dama ya sadu da ita zai tare.
Na'am. Na'am.
To shi ma wannan aibi ne wanda zai iya mai da mata.
Na'am.
Akwai wani abu da ake ce masa rataƙu.
Na'am.
Wato shine inda ake saduwan sai ya ɗinke, sai ya zama wurin fitsari kawai ya rage.
Na'am.
Ya riga ya haɗe haka ya rufe, ba dama ya sadu da ita.
Na'am.
Wannan ma yana da zaɓi.
Haka.
Akwai abin da ake ce masa ifda'u.
Na'am.
Shine wurin saduwan sai ya haɗe da wurin fitsari. To shi ma ba za a ji daɗin jima'i ba.
Na'am.
To shi ma yana da dama da zai iya ainihin mai da matan a mayar masa da sadakinsa.
Na'am.
To wannan aibuban su ne wanda miji yakan iya mai da mata a mayar masa da sadakinsa.
Haka. Na'am. To malam, mu koma maganar fiƙihu a yanzu. Yanzu da yake wannan zamani ana iya samun likitoci, za a yi operation a gyara wajen komai.
Yauwa to in an gyara ya yarda da gyaran shi kenan.
Na'am.
An je asibiti ya yarda da gyaran da aka yi shi kenan.
Na'am. To Allah ya sa a dace.
Amin, amin.
Allah ya ba da lafiya. Daga Uzairu ya ce, wane ne? Uwaisu ne? Uwaisu ya ce assalamu alaikum malam, wai sahabbai sun fi 1000 waɗanda suke kwance a makabartar Baƙi'a?
To wallahu alam. Ba zan iya cewa ga adadin su ba. Amma tun da maƙabartan Baqi'a maƙabarta ne a Madina.
Haka.
Kaga sahabbai kuma galibi sun rayu a Madina ne.
Haka dai.
To za a iya samun 1000 ko sama da 1000 ma a ciki.
Haka dai.
Amma dai a iyakance ace ga iya sahabban da suke kwance a maƙabartan Baqi'a, Wannan yana da wahala. Ba mu samu littattafan da suka iyakance iya sahabban ba.
Na'am. Na'am.
Amma dai sahabbai da yawa suna kwance a makabartan Baqi'a.
Allahu akbar.
Tunda tun zamanin manzon Allah sama ake binne mutane har zuwa yanzu.
Na'am.
Na'am.
Asa Allah ya saka alheri. Daga Aliyu Sabitu Numan ya ce assalamu alaikum malam, wai cewa Ƙur'ani an saukar ɗin nan da shi a ala sab'ati a harufin, ban gane ba, ana nufin ƙira'o'i ne?
To wataƙila akwai saɓanin malamai akan sab'atu ahruf, amma dai an fi rinjayar da lahajat ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato lahajat kamar a ce yare-yare na Larabci.
Haka.
Akan haka aka saukar da shi. Shi yasa kaga ƙira'an sai ka gama har ta kai 10, ta wuce guda bakwai.
Na'am. Haka dai.
Sannan ka ɗauka bakwai ma sai ka ga kowace ƙira'a kuma tana da riwaya guda biyu.
Na'am.
Kaga za su zama guda 14 kenan su bakwai ɗin ma.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a nan ana nufin yare-yare na Ƙuraishawa ko na Larabawa har guda bakwai.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri. Assalamu alaikum malam, ina iya neman ilimin taurari na bugun ƙasa don karan kaina kawai ba don na yi wa wani duba ba?
Baya halatta. Ai za ka yi wani duban ma, kuma ka yi wa kanka duban ma bai halatta ba. Saboda haka duk ilimin kamar ilimin sihiri ne, ba halatta ka koye shi don za ka yi sihiri. To haka shi ma ilimin bugun ƙasa, in ka koye shi to za ka yi, kaga za ka aikata haramun kenan, za ka zama boka.
Na'am. Haka dai.
Wannan baya halatta. Duk abin da yake kaiwa, kullu ma yu'addi ila al-haram fa huwa haram.
Na'am.
Duk abin da yake kaiwa zuwa ga haramun to shi ma haramun ne, sai a ƙaurace masa.
Na'am.
Na'am.
Allah ya samu dace. To malam, za mu dakata mu je hutun rabin lokaci.
To. Insha Allah.
Insha Allah jama'a masu sauraro da kallon mu, za mu dan tsaya a nan sai mu dawo ko mu ci gaba da karanta tambayoyin nan naku dai masu fa'idodi. Allah ya fa'idantar da mu duniya da lahira. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.